An sake ɗaura Adam A. Zango aure jiya bayan rabuwar aurensu da Maimuna Musa. Jiya Juma'a an sake ɗaura masa wani sabon auren. Sai ku biyo mu ku ji yadda aka yi. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryenmu na tagwayen tashoshinmu, wato Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, inda muke kawo muku shirye-shirye da suka shafi mata da maza da kuma abubuwa inda suke faruwa a duniyar ta Allahu Subhanahu wa Ta'ala, domin kuma ku san halin da ake ciki, kada a bar ku a baya. To, yau za mu yi magana akan dai abin da ya shafi Adam A. Zango. Kun san ƙura tana ta tashi game da mutuwar aurensa. To, Adamu Zango dai ashe wani auren zai yi, ya sake ɗaura sabon aure jiya. To, don ku ji wa ya aura kuma a ina ya aure ta, sai ku biyo mu a cikin shirin. Amma kafin sannan, idan yau ne shigowar ku ta farko cikin channel ɗinmu Farfajiyar Mata ta TV da kuma Na Isa TV, to da Allah a daure a shiga a mana subscribing a Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, a mana like, a mana share, a mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon abu zai zo gare ku kai tsaye, za a sanar da ku. To, Adamu Abdullahi wanda aka fi sani da suna Adam A. Zango. Kun san dai a 'yan kwanakin nan, ƙasa da wata guda kenan, ya saki aurensa da Maimuna Musa da ake cewa Maimuna Pretty. To, ya dai sake ta, ana ganin ita ce wajen matarsa ta wajen shida ne ko bakwai, to yanzu ya kuma auro ta bakwai ko ta takwas za a ce. Ya sake ɗaura aure a jiya ɗinnan Juma'a kenan a garin Nijar, kamar yadda makusanci gare shi, wato Kola Hafina, a tattaunawar da aka da shi ya faɗi cewa ya wallafa a shafinsa cewa Adam A. Zango ya ɗaura aure a garin Nijar, kuma sunan amaryar nan tasa ita ce Mama. To, ko Maman da a yayi wa waƙa ce da Mama Ayya Ayya Mamaye? To, gashi nan dai Adamu Zango ya ɗaura aure a garin Nijar, don a yanzu haka ma basu dawo daga garin Nijar ɗin ba, ana can ana ci gaba da shagulgula a can garin Nijar. An ɗaura kuma a kan sadaki a kuɗin garinsu, mu kuma a lissafin mu nan kamar misalin ₦120,000 kenan a inda aka lissafi. To, an dai ɗaura wannan aure. To, masu kallon mu, me za ku ce game da wannan abu? Shin dama Adamu Zango saboda zai yi aure ne zai auri wata, shi yasa ya saki Maimuna Musa, aka maƙale da cewa gwajin genotype ne? Duk da an tambayi shi makusancin nasa da ya wallafa bayanin ɗaurin auren kuma aka tattauna da shi, ya faɗi cewa tabbas an ɗaura wannan aure, shi wato Kola Hafina kenan. An ce masa shin ita wannan da zai aura an yi gwajin jinin? To, Kola Hafina dai ya ce wannan kuma wani abu ne da ya shafi sirrinsa, ba komai za a faɗa a social media ba. Kuma ya ce insha Allahu Adamu Zango ba zai sake wata magana a social media ba game da abin da ya shafi rayuwar gidansa da aurensa, tunda wannan abu ne wanda ya shafe shi. Ya ce wannan sirrinsa ne. To, abun dai lura a nan ko kuma abun duba a kai inda kuma za ku iya faɗar ra'ayinku shine, daman Adamu Zango dan zai auri wata ne ya saki Maimuna, ko kuwa ya abin yake? Shin zancen genotype da aka ce ƙarya ne ko kuwa gaskiya ne? Haka ɗin ne ko ba haka ba ne? To, kuma za ku iya faɗar ra'ayoyinku. Shin zargin da ake wa Adam A. Zango na cewa mai auri saki ne, shin ta tabbata hakan ne ko kuwa ba haka ba ne ba, tun da gashi yanzu da saki wannan ya je ya kuma auro wata? Muna jiran ra'ayoyinku a sashenmu na faɗar ra'ayi, wato comment, inda za ku sauke mana naku ra'ayoyin. Kuma kada dai a manta, kuna sauraron waɗannan shirye-shirye ne a tagwayen tashoshin Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, dukkansu a YouTube channel. Kuma muna da shirye-shirye da labarurruka masu fa'ida da ma'ana na abubuwan da suke faruwa don kar a bar ku a baya. Kun san an ce na zaune bai ga gari ba. To, ku koma Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV ku ga abubuwa da muka yi wanda yake na ƙaruwa da fa'ida waɗanda za a ƙaru da su. Sannan muna jiran ra'ayoyinku game da wannan turka-turka da ke faruwa a gidan shi Adam A. Zango na wannan yawan aure-aure da yake kuma da yawan sake-sake da yake yi na matan da ya aura, wasu sun haihu da 'ya'ya ma a tsakani, amma dai sai a rabu. Muna jiran ra'ayoyinku, tunda yanzu gashi alhinin da suke cewa suna ciki na rabuwarsu ba haka suka so ba, to gashi shi ya je ya yi aure. Shin alhinin nan kwa da gaske ne ko kuwa? Muna jiran ra'ayoyinku. Mu kasance da ku a shirye-shiryenmu na gaba a Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV. Muna godiya da kallon tashoshin.